Ya kake ji a cikin zuciyarka? Kai baka jin komai tsakaninka da Allah. Ka je wajen mai shayi ka zauna, a sa maka rabin madara, a baka rabin biredi, biredin ma ba za a bar shi haka ba. Sai an mishi tsirara, an shafe shi da wani mai wanda ake kira bota. Hakan ma bai ishe ka ba sai ka sa a fashe maka ƙwai uku ko huɗu. A gefe ga mai ragadada ko mai tsire shi ma ya gaso duka ya haɗa. Kana zaune cikin mutane, kana ci, suna kallon ka kana kallon su. Su ma mutanen abin da ya kawo su kenan. Dan Allah ba ka jin komai tsakaninka da Allah a zuciyarka ka bar iyalanka a cikin gida. Idan ka duba irin waɗannan halaye, waɗannan mugayen halayen, za ka ga ba masu hali ba ne suke yin shi. Ba masu kuɗi ba ne wanda ake kira masu kuɗi. Duk mai kuɗi ba zai zo wajen mai shayi ya zauna a fashe mai ƙwai uku, a sa mai ragadada ko a sa mai tsire ko a kawo ƙosai ya zauna yana ci cikin mutane ba. Za ka ga duk irin mu ne ayyuhan nasu talakawa miskinai. Duk mai kuɗi ba za ka ga yayi wannan ba. Dan Allah idan ka zo kana cin wannan haɗin, dan Allah tsakaninka da Allah ba ka jin komai a zuciyarka. Ka bar iyali a gida. Ga iyalinka can, matanka da 'ya'yanka har da ɗan shekara 3, yaro wanda a lokacin yake buƙatar ƙwai. Kai ƙwai me zai maka? In ban da ya saka maka basir. Wani tagomashi zai ƙara maka yanzu? Ga masu buƙatar shi a gida, ka je ka bar su kuma tsakaninka da Allah wannan haɗin da kai haka ka bar su da safe suka ci a cikin gida. Shi ka bari waɗannan ƙwai da nama da biredi da bota da madara shi ka bar musu a gida? In shi ka bar musu a gida la ba'as, tunda za ka iya ci a waje sai ka zo ka ci. Amma tambaya ga nake, tsakaninka da Allah shi ka bar musu a gida sannan ka zo kana cin wannan? Idan kuma ba shi ka bar musu ba, tsakaninka da Allah lokacin da kake ji a iya imaninka kai da Allah ya baka, baka jin wani abu. Baka jin ka tawaya, baka jin ka naƙasa. Haba maza, mu ji tsoron Allah mana. Shi yasa lokaci matan nan in suka yi wani abu ba ma ganin laifinsu wallahi. Cin zarafi da cin mutuncin da ake musu da kuma tauye musu haƙƙin da ake yana da yawa. A haka dai a yanda kake yi, kar ma ka ce kana so ka ga albarka a cikin aikinka. Kar ma ka ce kana so ka ga albarka a wajen ƙwadagonka. Kar ma ka ce kana so ka ga albarka a wajen neman kuɗinka a irin wannan halin da ka ɗaukan ma kanka. Kullum haka za ka yi ta fama jiya yau. Zalunci na iyali wanda abincin da ka ciyar da iyalinka bacin dama nauyi ne a kanka kuma ga lada. Yanzu wannan haɗin da aka yi maka in aka lissafa kuɗin bai isa a ce a siyo biredi, a siyo madara ko ta gari ce ba. A je a ci a gidanka, mutum nawa ne a cikin gidanka? Ku lissafa. Ku da kuke zama wajen masu shayin kun san haɗin da ake kuma kun san kuɗin. Wannan ba zai sa ɗanka ya ji tausayinka ba. Wannan ba zai sa matarka ta ji tausayinka ba. Duk haɗin da ka shiga ciki ba za ta tausaya maka ba. Ko ba ta san kana yin wannan ba. Saboda ana cin zalinsu. Wannan ba ƙaramin takaici ba ne, abin takaici. Ya kamata maza a riƙa gyarawa. Idan ka gyara shi ne Allah zai duba ka ya gyara maka lamarinka gabanka da bayanka. Ya baka iyalan da za su ji tausayinka. Ya baka 'ya'yan da za su ji tausayinka. Shi yasa 'ya'yan gasu nan ba sa tausaya mana. Ba sa jin ƙanmu. Saboda ana ba a yi musu abin da ya dace. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu.